Assalamu alaikum, na gaida dukanku da ke sauraron mu on Kibla FM. Suna na Fuad Umar. Website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Akwai shirye-shirye mu da kuma nambobin mu da ake ɗaukar mu a kira duk lokacin da muke shiri. In Allah da yau dare nan akwai episode number 9 na tara. Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda aka san shi da lakanin shi Dr. Tauhidi, ya join mu ya zo deliver muna wannan episode nan. Akwai wasu mutane da dama suna tambaya na, wai me yasa Dr. Tauhidi yake da ƙarfi haka nan? To gaskiya tambaya na find shi very interesting. Na find shi so interesting. Wai me yasa yake da ƙarfi? Wani ya ce shi da matan shi, wai in ana tattaunawa da shi, shi su gan kaman shi ya ta kawo hujjoji da sauransu na hadisai da ayoyi, amma she su ga wasu she su zage shi in ba su yi rayi da shi ba. To right there, wannan wurin nan Dr. Tauhidi yake score point, wuri yake score point shine me zuwa da Alkur'ani da hadisi. In ya zo da shi, believe me, wannan two sources nan yana da ƙarfi, Alkur'ani da hadisi. Shi yasa duk lokacin da ya zo da aya Alkur'ani da hadisi, yana masawa ya ce kai kuma ka kawo aya ko hadisi. To inda wasu suke samun matsala, she ka ga wasu she su fara ba da ra'ayi, she shi kuma ya ce a'a, bai so ra'ayi, yana so inda Allah ya ce akan ga kaza kaza ne, kuma manzo Allah ya karatar haka nan. To kaga wannan wurin nan da yawa mutane she ka ga sun lose wannan wato abin da shi kamar sun lose, domin in mai shi ya zo ce maka malamin shi ya ce kaza, malamin shi ya ce kaza, bai work, bai work. Dole ne shi mai shi ya ce kaman Allah ya ce, Annabi ya fada, ya karatar. To ina gan kaman wurin nan ne ƙarfin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Bai kawo wani magana wai wani malami ya ce. Yasa ya kamata waɗanda za su engage shi, balle lokacin da ya same ka one on one, kai da shi za ku engage, kaka yadda ka zo kana ja da shi amma kana ba shi ra'ayinka ko ra'ayin malaminka, ba ka samu point kan shi. Ya kamata mutum ka biyo shi da ayoyi da hadisai. To shi kuma ya ce wani ka kawo aya da hadisi, in ya fi nashin nan, in hadisi ya fi nashi ƙarfi, ya ajiye ƙarfi. To amma wani na nan she ce mini, a brother, she ce, "Brother Fuad, abin da ke ciki ne, kaga shi malamin nan bai son zaman lafiya ne, ya zage wani, ya zage wance." She ne man ce a ni ina so a kawo mini aya, a kawo mini wani aya da hadisi da zai karyata wannan abin nan. Da mutum ka soma wannan abin nan, ka samu wani point kan shi, amma in dai baka samu aya da hadisi ba, a ka ji wuya ƙwarai. Shi yasa ne ke gan Dr. Idris yana cin nasara wurin bayani, ko wurin in ka gan yana debate wani one-on-one dialogue. Shekarun jiya an samu wani malamin Shi'a, malam da ke Ghana, da ya kira kan Kibla FM. Wato abin da ya ban mamaki ne, ni na san mutanen Shi'a ba su yadda kaman matan manzan Allah suna cikin Ahlul Bait ba, amma Dr. Idris shi ya kawo aya, ya kuma masa ma malamin Shi'a nan da aya kawai, malamin Shi'a kuma shi ya yadda ya ce matan manzan Allah suna cikin Ahlul Bait. Abin shi ba mamaki yadda dakta ya yi ya bari malamin Shi'a ya yarda da wannan maganan nan, abin ya ba mamaki. Amma wannan malamin Shi'a yanzu kuma ta kasawa na damun shi kamar ya yi tuntube.
Shi kuma mun samu labari wai yana so ya janye wannan maganan nan. To in ya janye, bi ma'ana yanzu zai karyata ayan nan kenan ne kuriya, domin wai pressure ya yau kan shi, an ce mishi janye wannan maganan nan. Wasu sun ce wai Dr. Idris ya mishi wani tarko ne, wai shi shiga ciki. Wai Dr. Tauhidi ya mishi tarko, shi mai fada cikin tarkon nan. To amma ni a gani na ba wani tarko aka yi ba, domin Dr. Tauhidi ya karanta ayan, ya ce ma mutumin, ka yadda matan manzan Allah su kuma suna cikin Ahlul Bait? She malami shi ya ce eh, ya yadda. Wannan lokacin she na gyara zamana, domin ban taba jin wani malamin Shi'a da ya yarda da wannan abin ba. She da Dr. Tauhidi ya fito da wasu hujjoji na ayoyin Allah Azza wa Jal, ya kama malamin nan ya yi mishi karatu, malami ya yarda. Amma yanzu malami wai na so ya janye, wai na so ya janye yanzu, wai na so ya janye. To ni gaskiya ire-ire wannan abin da nike kallo fa, ire-ire wannan abin nike duba, nike aunawa, nike duban evidence da hujjojin da ke hannun shi, abin da nike dubawa kenan. Ya san Allah da yau dare yau aka buga ƙarfe 11:30 agogo na Nigeria, Dr. Idris Abdulaziz ya zo ya deliver episode number 9, episode na 9 na wannan shiri on Cable FM mai suna Ramadan, Ramadan Today, ya yi bayanat. Shi yasa in Allah da ƙarfe kuma agogon Ghana ƙarfe 10:30 na dare, Najeriya 11:30, ya zo join mu engage episode number 9. Until wannan lokaci, suna na Fuad Umar. Ina hope dukan ku have a good day. Ina son ku gane nan Cable FM hujjoji muke duba mu auna da shi. Yasa ina jira wanda zai zo ya kawo hujjojin da ya fi na Dr. Tauhidi ƙarfi, to shi ake jira. Amma in ka zo baka sa takalmin ƙarfe ba, kaya ya sauke ka. Domin da ya kama wani one on one in suna magana, ina sa kunni na cikin sosai, ina ji, ina ji, ina duban hujjan da mai shin zai kawo. Amma so da yawa kuma shi ji mai shin kuma ya kare kuma shi ce wai ya yi ra'ayi da maganar dakta. Dakta ya tambaye shi kaza, kaya da haka nan ne? Shi mai shi ce eh. Ya tambaye shi kaya da kaza kaza ne? Shi ce eh. Shi mamaki haka kare shi ce yanzu kuma yanzu na magana yake, ina magana yake? Kai, abin nan dai shi dai a duba. Allah sa mu fahimci kuma muna fahimta. In ka kawo hujjanka mu auna mu duba abin nan da kyau. Ina ce muku salam from Kibla FM.